Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 118. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku, Alhamdulillah, ƙarfe 5 aka ce an ga wata a Saudiyya. Yara suka fara murna da fatan Allah isa Najeriya ma a gani. Hakan kuwa aka yi. Kafin mata da sanarwa ya iso kunnen kowa daga sarkin musulmai cewar an ga wata mu ma a Najeriya. Gobe sallah. Ai fa tuni gida ya mutse da murna. Nan ne muka dakata a babin da wuce, kuma za mu ɗora. Zuwa 9 sai ga AA ya dawo gida. Dan da ya shigo, Manal kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai. Yanda ƙannansa suka gaishe sa, ita ma ta gaishe shi ta basar. Shi dai kallonta kawai yake yi ta ƙasan idanuwa. Ummu ce ta ce mishi me zai ci, ya miƙe yana faɗin, "Komai ma na samu amma mara nauyi. Bara na je na watsa ruwa, Besti ta kai min can dan zan ba ta saƙonta daga can. Idan kin zo ina sama." Ya faɗi maganar ta ƙarshe idanuwansa akan Manal. Cikin rashin damuwa Ummu da ta san saƙon ta ce masa to. Shi ma sai ya fice bayan ya ɗan kalli Manal ɗin karab kuwa ya ga hararar da take masa. Da sauri ya janye idanuwan ya gaba yana cije leɓɓansa. Umarni Ummu ta bata na ta tashi ta haɗa masa abincin. Ba dan ta so hakan ba ta amsa tana miƙewa. Shi ko AA sashin Abba ya nufa. A can ya samu mami tare da shi. Kin yadda ya su haɗa idanuwa da ita. Kansa a ne ya gaishe da ita bayan ya gaida Abba. Idon Abba ya saka ta amsawa kamar babu komai a ranta. Amma ina ta ciki na ciki. Bai wani jima ba ya ce ma Abba zai je ya watsa ruwa ya aski, yana jin gashi duk a jikinsa. Abba ne ya sanya masa albarka ya fito. Sai da ya kalli sashin Ummu sannan ya wuce nashi sayin. Ko da Manal ta nemi Najima ta mata rakiya, kin yi ta ce mata, "Tabɗijan, soke ya ya koron da tsarabar mari?" Ba dan Manal ta so ba ta fita ita kaɗai. Garin ya yi kyau sosai yau, saboda hadarin da aka haɗa sai ya zama na iska, ba a yi ruwa ba. Sanye take da hijabi har ƙasa royal blue da ya mata kyau sosai. Sai ɗan basket ɗin da ta riƙe na abinci. Tana gab da shiga idanuwanta ya sauka a kan Nibras da take zaune a barandar sashin ta ofsta, ko uban me take a wajen oho. Ɗauke kai Manal abinta ta ci gaba da tafiya. Ba ta yi wani zaman yin knocking ba, kawai ta shiga da sallama. Babu kowa a falon ƙasa kuwa, sai dai ko ina a gyare yake tsaf. Har yanzu kuma dai sauran kwalayen da kaya ba a gama shiryawa ba suna nan. Sama da ya ce mata za ta same sa ta nufa. Duk da zuciyarta na mata wani irin ɗas-ɗas na tsoro sai ta dake. Shiru falon sama, ko wuta ba a kunna ba. Sai ta haska fitilar wayarta ma sannan ta kunna wutar. Zama ta a kujera tana fatan fitowarsa. Fin mintuna 5 shiru. Gashi tana son ta kwanta ko don kasancewar gobe idan Allah ya kai mu sallah akwai fita idi da wuri. Kuma tana son ya bar ta ta wuce gidan Didi ta yini. Fahimtar ba fa fitowar zai yi ba yasa ta miƙe. Ƙofar ɗakin ta je ta yi knocking, shiru babu ko motsi. Sai ta tura ƙofar kawai ta leƙa. Babu kowa a ciki sai sanyin uban AC. Ɗan jim tai a wajen sai kuma ta shiga kawai, zuciyarta na raya mata ta ajiye masa kawai. Idan ma wanka yake, idan ya fito zai gani, ita kuma sai ta koma falo. Tana mai da ƙofar za ta rufe kawai ta gan shi tsaye a bayan wajen, ashe a bayan ƙofa ya ɓoye. Da farko ma ita tsorata za ta yi, don har za ta fasa ƙara ya sauran faɗin, "Hi, relax hajiyar tsoro." Baki Manal ta turo sosai. Kanta a ƙasa saboda gashi sai tawul a ƙugu ta ce masa, "Ha, to me na ɓoyewa a nan ɗin?" Gabanta AA ya taka ya tsaya, sai ta matsa baya saboda kucancin nasu ya yi dab da yawa. Ƙara matsowa ya ita ma ta matsa. Sai kawai abin ya saka shi nishaɗi ya ci gaba da binta har suka dangana da bangon katakon mirror. Sai da ta rumtse idanuwanta, sai kuma ta ɗora duka hannayenta a katakon ta baya da jikinta tamkar za ta jingina da madubin. Shi ma nasa hannayen duka biyu ya dafe katakon mirror ɗin da su. Nan ya shiga biyo ta yana ƙoƙarin saka idanuwansa a cikin nata. Amma ta ƙi yarda da hakan. A yanda ya rankwafo ɗin da yanda take, sai yayi kamar zai kwanto a jikinta. Ga fuskarsu dab da juna suna busa ma junansu numfashinsu. "I miss you, Ebablo." Ya faɗa cikin raɗa yana hura mata iska akan idanuwanta.
Wani irin yar Manal ta ja ilahirin jikinta. Dole ta buɗe idanuwanta da ke mata wani irin marmar. A cikin nasan da yake so suka shige. Ta yi ƙoƙarin janyewa ya hana haka. Dole ta shiga gaishe shi laɓanta na ɗan rawa. Matsar da nasa laɓan ya sumbaci nata kaɗan. Sai kuma ya sake ɗagowa ya kalle ta cike da raɗa ya ce mata, "Na sha?" Kanta ta girgiza masa alamar a'a. "Why?" Ya faɗa a hankali idanuwanta a cikin nasa. Ita ma a hankali ta ce masa, "Ba yanzu ba fa. Sai yaushe?" AA ɗin ya faɗa. Duk da maganar na mata nauyi ta daure cikin raɗa ta ce masa, "Sai ran da aka kawo maka ne." Murmushi AA ya saki mai sanyi tare da limshe idanuwa ya sake buɗewa a kanta slowly. Yanzu ma ƙasa-ƙasa ya ce mata, "Anya za ki iya cika alƙawarin da kika ɗauka wannan ranar kuwa, bestie?" Murmushi ta da jinjina masa kanta, sai kuma ta sa hannunta ta rufe fuskarta, a haka ta ce masa, "Insha Allahu duk zan iya, kai dai kawai kai fatan zuwan ranar." Ajiyar zuciya ya sauke mai fita a hankali, sai kuma ya miƙe da kyau ya kamo ta kawai ya rungume ta a jikinsa. Bata hana shi ba. Ita ma ta yi lif don zuwa yanzu ta ɗauki ɗamarar zame masa mar'atu saliha insha Allahu. Sun jima a haka kafin ya ɗago ta. Fuskar su ya haɗe waje guda, hancinsu na gogar juna. Ɗan sumbatar leɓɓanta ya sake yi kaɗan sai kuma cike da shagwaɓa ya ce mata, "Please my baby, na yi missing ɗinsu Allah, na yi kaɗan?" Cikin tata shagwaɓar ta ce masa, "Ai matsalar kai baka san ka yi kaɗan ba ne, kuma ma ai fushi nake yi da kai." Murmushi AA ya kana ya ce mata, "Na san kina fushin da ni, shi yasa ma zan yi lallashin ai." Kafin ma ta samu damar sake cewa wani abu ya manna leɓɓansu waje guda. Cike da nutsuwa da kewa ya fara sumbatar tata. Ita ma dai yau jin abin ta har tsakiyar kanta. Ba ma ta san ta fara bashi haɗin kai ba. Ya subhanallahi. GAA ya tamkar ana masa kiɗan janaral a sama. Bai san ya kama ta ya ɗaga ga baki ɗaya ya zaunar akan katakon miro ɗin ba. Ya wani riƙe kanta da kyau da duka hannayensa biyu. Yake tamkar zai haɗiye leɓɓan nata ya cinye kawai. Sun fi mintuna 6 a haka kafin ya haƙura ya rungume ta. Ita ma rungumar tasa ta yi tsam suna sauke numfashi a tare. Wata iriyar nutsuwa da farin ciki na zagaye su. Duk da shi dai Oga AA ta ƙarƙashin ƙasa gobara ce ke niyyar tashi. Amma dai yana ta ƙoƙarin tausar zuciyarsa da lallashin gaggar jikinsa. Sai Allah ya taimake su ya ɗan samu lafawar yanayin nasa a wannan rungumar. Manal ce ta fara ƙoƙarin janye jikinta, shi ma bai Musa bai bar ta. Sam ta ƙi yadda ta kalle sa kanta a ƙasa. Ji take tamkar ta nutse a wajen don kunya. Cikin wani irin nishaɗi AA ya ja hancinta kaɗan tare da sumbatar gefen fuskarta sannan ya raɗa mata cewa, "Sarkin kunya." Murmushi ta tana ƙara dukar da kanta ƙasa. Shi ma sai ya bar wajen yana murmushi. A zuciyarsa ko mamakin canzawar ta yake yi yau ɗin. Dan zai iya cewa bata taɓa bashi haɗin kai yayi yanda yake so cikin salama irin yau ba. Duk da dai kunyar na nan babu abin da ya canza. Jallabiya AA ya sako a jikinsa sannan ya dawo inda take. Jack ya kama ta ya sauke daga saman miro ɗin. Sai kuma ya kama hannunta suka nufi bakin gado. Sai da ya zaunar da ita sannan shi ma ya zauna. Cike da kulawa ya ce mata, "Ba na abincin, yunwa nake ji." Kanta kawai ta jinjina masa ta jawo basket ɗin abincin ta zuba masa kunu. Sai farfesun naman tale-tale da suka yi. Sai uban ƙamshi yake gashi gwanin sha'awa a idanuwa. Kunun kawai ya amsa, naman ya buɗe mata baki alamar ta bashi. Ƙaramar harara ta yi masa sai ya shagwaɓe fuskarsa. Rungume masa kai tai tana murmushi kana ta ce masa, "Allah bestie ka canza hali." Murmushi kawai Arke ya mai ƙayatarwa. Zai yi mata magana ta zuba masa naman da ta ɗibo a baki, dole ya shiru ya shiga taunawa. Sai wani kallon ta yake yi. Danji yake tamkar an canza masa ita. Alhamdulillah addu'arsa ta karɓi kenan. Dan kusan a itikafin nan addu'o'insa akan Manal ne. Ya ci naman sosai. Ita ko da ya nuna zai bata ta ce masa ta ƙoshi ta ci abinci. Bai takura mata ba. Wani kyakkyawan ledar da ke gefen gado ya jawo gabanta ya kalle ta kana ya ce mata, Ga kayan sallah kenan, ki tashi ki gwada. A ina ɗin? Ta faɗa tana waro idanuwa waje. Cike da tsokana AA ya ce mata, a gabana mana, ba mijinki ba ne? Allah ba zan iya ba. Ka dai bari na je sashin Ummu, duk wanda na gwada zan ɗauko maka, kaji? Cewar Manal. Murmushi mai faɗi Arke yayi. Su kuma ɗan taɓe bakinsa ya fara fiddo da kayan yana faɗin, ni za a yi wa wayo kenan ko? To an ƙi ɗin. A maraice Manal ta ce masa, please yaya AA mana. Dariya AA sai kuma ya dakata da fiddo da kayan yana kallanta. Ni dai wannan yayin da aka saka min bai mun ba, ko na ce bai dace da ni ba. A kira ni da bestina na fi so. Manal ce ta murmushi ta kalle shi ta ce masa, oh, da ka samu ma nake ce maka yayan? Murmushi sosai Arke ya ce mata, na yafe, ba na so. Tun da dama ba don Allah kika fara faɗa ba ko a waccan ranar. Kanta kawai Manal ta jiyar tana murmushi bata ce komai ba. Sai kayan da ta fara amsa tana dubawa kala biyar ne. Duk kuma sun yi kyau don sun samu ɗinki na nutsuwa kuma mai kyau. Godiya ta masa sosai da addu'a. Ya ji daɗin addu'ar ta kuwa. Daidai nan Ummu ta kiran waya, sai yana ɗagawa ta ce masa, Auta, turo min yarinya ta ta zo ta kwanta da safe, ba wani isasshen bacci za mu samu ba. Sai da AA ya murmushi ya kai hannunsa ya shafi fuskar Manal ɗin sannan ya ce wa Ummu, Oke Ummu, ga ta nan zuwa. Daga haka ya sauke wayar. Kayan ya maida a leda ya ce mata, tashi mu je na raka ki kafin Ummu ta biyo sahu. Dariya Manal ta shi ma murmushi ya yi. Nan suka fito hannunsa ɗauke da ledar ita kuma da basket ɗin. A kwamfan daga can jikin motoci Manal ta hango Najima da Yaya Fauzan. AA da sam hankalinsa bai kai wajen ba ta taɓa ta ce masa, Besti, kalla. Juyowa ai ya kalli inda ta nuna mai. Aiko ya wani tsaye yana kallon ikon Allah. Manal da ke murmushi ta kalle shi ta ce masa, me ka fahimta? Maimakon ba ta amsa sai kama hannunta suka nufi wajen. Babu zato kawai su Yaya Fauzan suka gansu. Duburburcewa Najima ta yi. Don suna tsoron Yaya AA sosai saboda ba sabgarsu yake shiga ba. A ɗan rikice ta yi Manal alamar me yasa ta bari ya zo. Murmushi Manal ɗin kawai ta yi. AA kan wani irin kalar tsayawa yayi yana kallon Yaya Fauzan. Irin kallon wa na kama ɗin nan. Dariya Fauzan ɗin ya tare da shafa kansa ya taɓa baki. AA wani ɗan ɗage masa gira. Har ga Allah abin ya zo ma Yaya Fauzan a bazata. Don haka ya ma kasa magana. Shi kansa AA yanda Fauzan ɗin ya sai ya bashi dariya. Amma sai ya dake nan yau shi ma sai ya ɗan rama ko yaya ne da gaskiyar da Yaya Fauzan ɗin ke masa kullum. To Abba, kallon ya isa haka mana. Yaya Fauzan ya faɗa yana hararar AA. Murmushi AA a karo na farko cike da neman magana ya ce masa, tsaya ma, wai yaushe aka fara? Buɗe baki Yaya Fauzan ya ce masa, me ɗin? Gira AA ya ɗaga masa tare da faɗin, ai ka gane, yau dai Allah ya kama min kai. Dariya sosai Fauzan ya sanya kawai ya rungume AA ɗin. Shi ma AA ɗin sai kawai ya hau dariya. Kusan mintuna 2 suna a haka kafin Yaya Fauzan ya ja hannun AA ɗin suka shiga mota. Ran AA fis da farin ciki ya kalli Fauzan ya ce masa, amma yaya ba ta yi maka ƙanƙanta ba? Murmushi Fauzan ya idanuwansa akan ƙanan nasa. Ajwat, ai ita mace ba ta ƙanƙanta wa namiji, kamar yadda mace ba ta yi ma namiji girma. Na ji masa'ar Manal ce fa. Kai ba gashi har ka galla malili cizo ba tana te mana amaye amaye? Murmushi kawai AA ɗin ya shi ma ya girgiza kansa. Shi ma Yaya Fauzan ɗin sai ya dariya kawai, dan ya san Ajwat da rashin son magana. Da ƙyar damuwa Fauzan ya ce wa AA, ina son ta sosai don tana da tarbiyya. Zan iya ce maka ma kusan tarbiyyar mu iri ɗaya ce. Don abubuwan Anti Majdiya da yawa suna kamanceceniya da na Ummu. A lokacin bikin ku muka daidaita. Ajwat, sam ba na samun farin ciki irin na magidanci a gidana. Ba wai ba mu samu haihuwar ba ne damuwata ba. Na san wannan lokaci ne. Amma ita mami wannan take kallo kawai. Shi yasa ta sake zaɓa min wata matar. Da sauri AA ya kalli ɗan uwan nasa ya ce masa, wata matar. Kai Fauzan ya jinjina masa yana murmushi.
Jiya jiyan nan ta bani hotonta da lambarta akan ne magana da ita. Ajiwat, ba zan ɓoye maka ba. Wasu abubuwan na mami a ɗan tsakanin nan na saka zuciya ta girgiza. Me yasa take damuwa da sai ita ce za ta zaɓa mana matan aure? Me yasa Ummu ita bata taɓa kwatanta hakan ba? Sannan abin da ke ci min zuciya, matan nan duk ba na ƙwarai ba. Kalli babban yaya, Allah na san sam baya jin daɗin zama da Sahiba. Kawai dai ba zai yi magana ba ne. Kalli wannan yarinyar da ake neman manna maka, Nuratu. Wallahi ban ƙara jin tsanar yarinyar nan ba sai a wannan zaman. Kuna China ɗin nan fa sai da na ci ubanta, wai ita za ta yi ma Ummu rashin kunya. Da wani irin kallon ɓacin rai AA ya kalli Yaya Fauzan. Shi fa da a taɓa Ummu gara ma duk uwar uban da za a yi a yi. Fauzan ya ci gaba da faɗin, wallahi kuwa da gaske. Amma abin da ya bani mamaki, da na je ina zaginta a sashin mami, sai mami ta canza fuska. Har tana faɗin mu ma ni da babban yaya yanzu mun fara koyon halinka na ƙin danginta. Na yi ƙoƙarin ta fahimta, amma wallahi ta wani koro ni wai na ban mata sashi. Na jima abin na ci min zuciya. Ni yanzu babban tashin hankali na ban san yadda zan yi da wannan yarinyar da ta kawo ba. Na ma rasa ta ina ta san yarinyar. Wai daga gidan sarkin Kano take. Ko menene alaƙarta da 'yan gidan oho? Gabaki ɗaya AA ya kasa magana. Dan bai taɓa tunanin mami za ta bar sauran 'yan uwansa su fara fahimtar wace ce ita ba. Ya jima shiru kafin ya kalli Yaya Fauzan da shi ma ya tafi tunanin. Cikin lallashi ya furta cewa, Yaya Fauzan, ba dai kana son yarinyar nan ba? Cikin sauke ajiyar zuciya Yaya Fauzan ya ce masa, sosai Ajuwat, dan zan iya cewa bayan Amal, Najima ita ce mace ta biyu da nake jin santa har ƙasan zuciyata. Murmushi Ajuwat ya sosai ya kalli ɗan uwan nasa ya ce masa, tunda har kana son ta ka daina damuwa da batun mami. Sannan kada kai ma yarinyar magana, ka bar ni da su kawai. Shiru Fauzan ne sai kuma ya kalli AA ya ce masa, ana son ma ka nuna ma mami na maka wannan maganar. Bayan ni ɗin nan bana son ta fahimci wani ya san wata matsala makamanciyar wannan game da ita. Sannan ka sani mami duk da ta ba mu Ummu mu na har abada, hakkinta na uwa na nan akan mu bai kau ba. Kuma dole ne mu sauke shi in har muna son zaman lafiya. In har auren yarinyar nan shine zai saka ta farin ciki, zan yi sai na haɗa da Najima ɗin. Murmushi mai ciwo AA ya sai kuma ya girgiza kansa. Kallon yayan nashi ya ce masa, Yaya, in har ba kai ne kake da ra'ayin tara matan haka ba, ba ka da wani dalilin yin hakan saboda umarnin mami. Eh, ita uwa ce, ko me za mu iya yi a gare ta, amma addini bai yarda har da cutarwa ba. Ko ka faɗa ko kai shiru, hakan a gare ka cutuwa ne. Ban sani ba ko ni kaɗai ne ke da wannan matsalar a cikinku. Ba zan iya zama da mace fiye da ɗaya ba don ina da ƙyanƙyami. Zan iya rantse maka bayan Manal ba zan iya haɗa jikina da kowace mace ba. Don ita kaɗai ce nake jin yin natsuwar hakan ba tare da jin komai na ƙyanƙyami a raina ba. Amma me zai sa ka ce za ka yi mata uku? Ka je wajen waccan ka yi amfani da ita ka koma wajen waccan. Like wani na mamaji haba. Ai ko addini da ya ba mu damar yin hakan ya ce idan za mu yi adalci. Sannan ga waɗanda ba sa iya kau da kansu ga wasu mata. Ni kuma har ga Allah ma na san ko na sakan ɗaya ba zan iya yi ma wata adalcin haɗa ta da Manal ba. Don haka yaya, be a man mana please. Ka rasa soyayyarka ta farko, ka yi haƙuri ka yi juriya daga kai har babban yaya. Ni na kasa a cikin ku. Sannan kun yi ma mami biyayyar amsar zaɓinta. Ya kamata a wannan karan.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne, ba.
Ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban a Mirabi Herbs. Muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.